Nasihar Sheikh Afakallah Bauchi zuwa ga ɗaliban Ahlus Sunna dangane da hanyar da ya dace suna bi wajen mu'amalantar waɗanda suke zagin malamansu ko suke saɓawa da malamansu akan wata fahimta. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yanzu da mu haɗa ku da wannan bidiyo, sai dai muna roƙon da ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa kafin mu haɗa ku da wannan bidiyo.
Ahlus sunna, wasu daga cikinku wani kalma da kuke amfani da ita shine ma'aunin wai da ka auna mana da ita da mu auna maka. A'a, a'a, me kake bi to? Qur'ani kake bi? To ai ka saba wa Qur'ani. Ai Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Ai ba a taɓa kwatanta mummuna da kyakkyawa, kyakkyawa da mummuna. Wani ya zo ya zagi malaminka, kai ka zagi malaminsa? Wani ya ci mutuncin malaminka, kai sai ka ci mutuncin malaminsa? Yaya da a yi shi abin da ke cikin ransa ya amayar, kai kuma ka zo ka amayar da irin abin da yake cikin shi ɗin? Ai kun zama ɗaya, kun zama ɗaya. Allah ya ce idfa billati hi ahsan, in an maka mummuna kai kuma ka saka da abin da yafi kyau. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, sai zama tsakaninka da wanda kake gaba da shi ka annahu waliyun hamim, yana kyama da kai, sai ka zo kana son sa, kuma shi ma yana kaunanka, ya zo ma yana jin kunyanka. Ta yaya annabi waɗanda suke gaba da shi suka dawo suna kaunansa? Ba da irin wannan halin ba ne? Yaya za a yi wani ya zagi malamin ka? Wallahi wallahi na rantse da Allah, abin da zan yi farko shine ina tausayin sa, kuma yaya za a yi in tsamar da shi? Idan yana tare da wasu waɗanda suke ƙarƙashinsa, suke kwaikwayonsa, to yaya za a yi in shi bai gane ba in tsamar da su, su su gane? Shine abin da ya kamata. Domin duk wannan da kuka ji ɗabi'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ya gaɓacacce to tausaya masa yake, ya tsamo shi ko da kuɗi ne. Shi yasa wata rana manzon Allah yake cewa ina wato nakan yi kyauta in ba ma wanda ban fi ƙaunansa ba, in hana wanda na fi ƙaunansa, saboda tsoron kar Allah ya kifa shi a wuta. Sai in yi kyauta ma wanda ba na son sa, in hana wanda nake so, saboda in tsamo shi daga kafirci, daga kan wani tsari, don kar Allah ya kifa shi a wuta. Kaga annabi na tausayinsa ne. To ka gaya min yanzu wanda yake kan wannan tafarki, sai ka zo ka zagi Inyasi, zai fahimce ka? Kai ma ba da'awa kake yi ba. Sai ka zo ka zagi Tijjani, kuma kai ma ba da'awa kake yi ba. Kai baka isa ka kai Inyasi wuta ba, kai baka isa ka kai Tijjani wuta ba. Wallahi tallahi wuta da aljanna na Allah ne. Wuta da aljanna na Allah ne. Ba wanda ya isa ya kai wani, ba wanda ya isa ya hukunci ma wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi daga magabata cewa manzo Allah ya ce wani ya zo yana rantsuwa ya ce wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, Allah ba zai gafarta ma wani ba. Sai Allah ya yi wahayi cewa a gaya masa, faman dhal ladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan fa inni qad ghafartu lahu wa habattu amalaka wa ahbattu amalaka. Allah ya yi wahayi cewa wa yake rantsuwa yake aran baki na yayi rantsi cewa ni Allah ba zan gafarta mu wani ba, to ni na gafarta mu wannan da kace ba zan gafarta masa ba, kai kuma na lalata aikinka. To kaga wannan hauka ne a matsayinka na Ahlus sunna ko ɗan ɗariƙa, yaya za ka yi da waɗannan hadisai ingantattu? Kuma ba wanda ya isa ya san wanda ya mutu akan tsari mai kyau ko mara kyau. Domin akwai wanda manzo Allah ya ce Allah yana dariyan mutane guda biyu sun shiga aljanna, ɗaya yana kallon kallo ma ɗaya. Sun je yaƙi ne, sai shi wancan yana kafiri ya soke shi ya mutu. Sai ya ce to da ka zo ka haɗu da ni ka gani ni a aljanna kai kana wuta, wa yake kan gaskiya da ka kashe ni? Ya tafi da yunwan yana jiran ɗan uwansa ya zo su haɗu a lahira, shi ya je wuta shi kuma ya je aljanna. Allah ya gwada masa ni nake gaskiya ko kan ƙarya. Da wannan yunwan ya mutu, to ran kiyama kuma sai Allah ya haɗa su duk a aljanna. Sai ya kalle shi ce kai me kawo ka aljanna kuma? Shine sai ya ce ai bayan ka na musulunta na je yaƙi ne ma aka kashe ni, shi yasa na zo kan matsayinka. Haka kuma wani hadisin Usamatu, an je yaƙi, Usama Ya ce lokacin da muka tafi, wani ya rawaito ba an dawo daga yaƙi, wani ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an je yaƙi a wani shareren ƙaton arni, in ya je kwanto sai ya zubar da musulmai, ƙwararre ne ga ƙarfi. Sai sahabbai suka rasa yanda za su yi, sai suka je suka yi mai ƙofar rago, suka je suka kewaye shi don su karya shi. Ana isa sai ya tabbata musulmai sun yi kansa, ba masaka tsinke, ba inda zai yi, no way to escape. Da ya tabbata zai mutu, ya gansu a kansu, sai ya yi kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ya yi mu kalmar shahada. Sai sauran musulmai suka dare suka bar shi, suka ki kashe shi, ai yanzu ya musulunta. Usama ya ɗaga takwabi ya ce sai na sare shi. Suka ce kar ka kashe shi, yayi kalmar shahada. Ya ce a'a, qalaha muta'awwidhan bisayf, muta'awwidhan min as-sayf, ai ya faɗa ne dan yana neman kariya da takwabi, ya ga takwabi ne, dan haka sai na sare shi. Usama ya je ya sa abin nan takwabi ya sare wuyan sai ya kashe shi. Sai da ya sare shi ya kashe shi. To sai aka dawo gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin labarin abin da ya faru a wajen yaƙi, ana ta bayani, sai aka zo kan wannan, sai manzo Allah ran shi ta ɓaci, idan manzo Allah ta yi ja, yace Usama akataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, ka kashe shi bayan yayi kalmar shahada. Manzon Allah bai gushe bai yana ta nanata wa Usama, yana ta nanata masa, yana ta nanata masa. Usama yace sai da nayi burin a ce wannan ranan ma na mutu, ai na musulunta. To yanzu gashi ya mutu, amma manzo Allah ya ce to kai me yasa ka kashe shi? Sai ya ce ya manzo Allah, ai ya ga takwabi ne ya faɗa. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, da ka kashe shi ya mutu, me yasa baka tsaga zuciyar shi ka ga da gaske ne ya musulun ya faɗa dan Allah ne ko kuma dan takwabi bane? Usama ya isa? Ai bai isa ba. Aikin waye ganin zuciya? Usama ya isa yayi? Ko ya tsaga zai gani? Kaga bai gani ba. To shine maganan da nake son ku dinga ganewa. To yanzu wasu sun shiga aikin Allah, su suna hukunci ma wasu mamata da wannan. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa mana saboda lokaci, wannan ba fa dai zawo zaman lafiya a tsakaninmu ba. ‘Yan uwa su mutu, mu je mu bi su da muggan magana, wa'yancan ma su mutu, mu bi su da muggan magana, wa'yancan su mutu. Malaman can suna da mabiya sama da mutum dubu kaza, su je su mutu. Sannan malam ina da ka je ne? Ka je ka zaga. Yanzu su ma su mutu, mu zaga, mu ma an mana mutuwan su zaga, dai kawo zaman lafiya? Dole wata ran a gwabza. Suwa suka ja wannan abin? Wa'annan masu wa'azin, masu wa'annan muggan magana a social media, su suke kawo fitina. Da haka duk wanda yake irin wannan ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kansa, saboda ba za su kawo zaman lafiya ba. Shi yasa na ji wani malami an ce wai ya je ya zagi Malam Idris bayan ya mutu, wai ya ce gawansa mushe ne. Kaga wannan ba malami ba ne, mahaukaci ne. Dan ba zai kawo zaman lafiya ba, ba zai kawo zaman lafiya ba. Sheikh Tahir bai je kai ziyara wa Sheikh Jafar ba, Allah ya ji kansa. Ai mun ji daɗi, kuma ya faffaɗi maganganu a kansa, kuma ya ce Allah ya ji kansa. Ni na sani ma Sheikh Tahir ba dai haukan da waɗannan suke yi ba, ba dai wauta da jahilcin da suke yi ba. Domin shi yana yakan irin wannan magana. Kullum abin da yake kira, wanda ya ce la ilaha illallah ɗan uwanka ne, saɓani kuma daban. To da haka gaskiyar magana, waɗanda suke irin waɗannan, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Allah ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya. Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana, Allah kuma ya muku albarka ga baki ɗaya.
‘Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha ta mai tarin albarka mai suna tashar Musulunci TV domin samun dukkanin shirye-shiryenmu, domin kuma ƙarfafa mana gwiwa.